Wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka sani, muna wurin karɓar ta'aziyya na mahaifiyarmu, mahaifiyar Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Allah madaukakin sarki ya gafarta mata. Akwai baki da suka samu zuwa yanzu. Akwai mai girma Dr. Ramalan Yaro, tsohon gwamnan jihar Kaduna. Akwai kuma Dr. Nasib daga Abuja, akwai Malam Rabiu Almisiri. Muna muku barka da zuwa, muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Akwai Malam Mustapha mai barota, shi ya zo jiya. Da haka shi da to karamu. Da haka a gurguje za mu ba shi mai girma Dr. Muktar Ramalan Yaro ya gabatar da ainihin ta'aziyyarsa ga malam.
So, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Wannan ba ƙaramin rashi muka yi ba na mahaifiyan Malam Musa Asadus Sunnah, kuma uwa ce a gare mu baki ɗaya, kuma akwai kyakkyawan mu'amala tsakaninmu, kuma Allah ne bai kaddara cewa za mu taɓa haɗuwa ni da ita ba, amma dai mun sha magana a waya, a wayan malam. Kuma Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya haska kabarinta, Allah ya sa kabarinta yana cikin dausayi ne na aljanna, Allah ya kare kabarinta daga cikin ramuka na wuta. Kuma abubuwan da malam yake yi, na san daga nan har ya zuwa lokacin da malam zai bar duniya, har bayan barin shi duniya, ita ma tana da commission akan dukkan na abubuwan da yake yi na wayar da kan al'umma da faɗakar da mutane da kuma yin wa'azi akan addini. Saboda haka Allah ya ƙara haƙuri, Allah ya ƙara haƙuri, kuma Allah ya sa wannan ya zama sila na malam ya ƙara dagewa akan daidai, kuma ya tabbatar mutane sun tsaya akan daidai, kuma Allah ya sa muna tsaya akan daidai din. Allah ya karɓi rayukan mu na musulmi na ƙwarai, kuma Allah ya sa mu cika da imani baki da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Da haka a gurguje za mu ba Malam Nasib shi ma sai a mayar da abin magana ga malam insha Allah ta'ala.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Muna miƙa ta'aziyyar mu akan wannan babban rashi na mahaifiyar babban malamin mu. Muna fata Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta masa. Wannan rashi ba ƙaramin rashi ba ne ba. Idan muka duba girma da kuma irin matsayi da mahaifiya take da shi, ko a cikin nassoshi na shari'ar musulunci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka tambaye shi ma wane ne ya fi haƙƙi, ya fi cancanta gurin kulawa, sai ya gabatar da haƙƙin mahaifiya. Aka ƙara tambaye sai ya ce mahaifiya, aka ƙara tambaye sai ya ce mahaifiya, sannan ya ce mahaifi. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta mata, ya yalwata mata kabarinta, ya kuma ba wa malam ladan da haƙuri da kuma rashinta, ya kuma sa mu rabu da namu iyayen lafiya gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala, amma ba'd. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati alhadba'i manqulu. Wa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa ɗan uwanmu, malaminmu a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ta'aziyya ta babbar rash da ya yi ta mahaifiya, wacce a doron ƙasa babu wata mai girman haƙƙi a kan ɗa sama da mahaifiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar masa da wannan ibtila'i Wanda ibtila'i ne akan kowa kuma zai faru da shi. Domin addu'a na mahaifiya, duk abin da za ka yi da duk abin da kake nema, idan ka samu addu'an mahaifiya, to babu wata addu'a da take maye bayanta. Ko Uwaisunul Qarani, falalar da ya samu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai, kana barran li ummihi. So idan Allah ya ɗauke maka mahaifiya, kaman wani jigo na rayuwarka ne aka ɗauki. Yanzu addu'arka da duk wani wanda zaka kyautata wa alkhairi ya shi maka albarka, yanzu bayan nata ne. Saboda haka lalle Sheikh Musa ya yi babban rashi da mu duka. Mahaifiyarmu ce ƙwarai da gaske. Ba a ɗaukan lokaci sai mun gaishe ta, sai mun buƙaci addu'anta. So saboda haka Allah ya ƙara mana haƙuri gaba ɗaya akan wannan rashi da muka yi. Wa'azzika la anni ala tama'in min al-kuludi, walakin sunnat ad-dini, famal mu'azza bi baqin ba'da mayyitihi walal mu'azzi walau asha ilahini. Dole ne za mu tafi, ita ta tafi kuma nata yayi kyau. Hadisi ya tabbata, duk mutumin da ya rasu, mutanen da suke wahada Allah suka kai 40 suka halarci janazarsa, ana kyautata masa zato, wato Allah zai masa wato rahama da wa'innan mutane, matuƙar ba su zamo masu shirka ga Allah ba. Kowa ya ga yadda wannan janaza ta gabata, lalle muna kyautata zato insha Allahu ta yi nasara, kuma ta bar irin babban iri irin su Sheikh Musa, wanda aikin kenan da'awa da karantar da al'umma, sai sun samu kaso, sai sun samu nasibi na duk alkhairin da ya yada a ban ƙasa. Su ne sila, su ne sababi. Allah muke roƙo da ya gafarta musu, tun daga mahaifi har zuwa mahaifiya. Allah ya sa su cikin rauda min riyadil janna. Akwai daga cikin ‘yan uwa abokai wanda gashi nan tare da mu, Malam Mujtaba mai ɓarota. Ban yi mamakin ganinsa a wannan ta'aziyya ba, saboda aboki ne kuma makwabci ne na kusa, yana da maƙwabtaka da malam, wanda daga cikin haƙƙul jiwar, kamar yadda muka sani hadisi Hassan wanda Imamul Bukhari ya rawaito cikin Al'adabul Mufrad, cewa gida 40. To ƙwarai da gaske inda za mu irga gida 40 za mu cimma gidansu, kowa ya san haka. So amma wani zai iya mamaki ko ya ce me ya kawo shi, saboda wasu maganganu a baya da ya yi wurin ɗan uwa Malam Idris Dutsen Tanshi na rashin yardan a ce masa Allah ya ji ƙanshi. To yanzu kenan wato mahaifiyarmu ita ma bata cancanta a ce Allah ya ji kanta ba? Wannan tahaddi ne, wato wani zai iya ɗaukan maganar a kaikaice in an fahimci bayani na. So wani magana in an yi shi a midiya a fahimci kuma yadda maganan yake. So nasiha ne ga shi ɗan uwa Malam Mujtaba mai ɓarota, irin wa'innan kalamai a rage sake su a midiya, a san amfaninsu. In mutum ya mutu to tashi ta kai. Annabi ya ce kuffu an mautaku, ku kame mutum daga ya mutu, ku kama baki game da shi, saboda ya isa zuwa ga abin da ya aikata. Lahum lakum ma kasabtum. Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa wa'innan abubuwan da suka gabatar yana gare su, kuma abubuwan da su ma suka gabatar yana gare ku. To zan takaita a nan saboda baƙi da muke da su da yawa. Allah subhanahu wata'ala ya ji kance gafarta mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa badu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai girma a tsohon gwamnan jihar Kaduna Dr. Ramalan Yero, kamar yadda ya faɗa wajen gabatarwa, lallai lokuta mabambanta na sa kiranta ta waya in haɗa shi da ita su yi magana. Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙaddara cewa za su haɗu ba, kuma ni na san yana daga cikin ɗaiɗaikun mutane saboda ƙaunar da take masa, ƙauna ta dan Allah, musamman ta sa hotonsa aka nemo mata ta ajiye a ɗakinsa saboda ƙaunar da take masa. A ranka ya daɗe, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Hakanan yan uwa da suka zo, Malam Rabi Almisri da kuma Dr. Nasibu. Ga wani bawan Allah can za a gan shi a baya, ga kai mai gida, hasko shi. Ga shi nan. Da wannan shine Malam Umar Ibrahim, wanda aka fi saninsa da Malam Umar Ladan. Shi wannan bawan Allah, lokacin da mahaifinmu ya rasu muna ƙanana, don ta bar mu mu bakwai, a mu biyar maza, biyu mata. To huɗu daga cikinmu, ina komanda yake, ya tashi ne? Shi nan, wannan shine yayana, shi nake bi. Akwai yayar shi ta mace, sana akwai wani a gaba. To huɗu daga cikinmu mazan, sanda aka ɗauke mu aka ban nan garin da mu, aka kai mu jihar Kebbi, asalin inda mahaifinmu aka haife shi. So lokacin da aka tafi da mu can, ita kuma lokacin tata mahaifiyar tana da rai. Da ta zo nan garin, ta ɗauki amanar ta ta danka a hannun wannan bawan Allah, Malam Umar Ibrahim, wanda mutane suka fi sanin shi da Umar Ladan. So tun mahaifinmu yana da rai suke da kyakkyawar alaƙa da shi. Sa'ali sun sani, su Malam Usman sun sani, din da muka haɗu da shi ko sunansa ba na kira, sai dai ce masa mai gida. To wasiyar da ta bari a kan shi, a kanta ta uwar kafin ta rasu, saboda yadda ta ga ita mahaifiyarta yana ɗawainiya da mahaifiyarmu bayan mahaifinmu ya koma zuwa ga Allah, ta ce gashi nan wannan bawan Allah, duk abin da ya ce mata ta yi, ta yi, in ya ce mata ta bari, ta bari. Kuma in dai abu ba saba ma Allah ba ne, in ya ce mata ta yi ta ƙi, ko ya ce ta bari ta ƙi bari, wallahi Allah ya isa ba ta yafe mata ba. So wannan wasiyar da mahaifiyarta ita kuma ta yi mata, ta kiyaye. Wannan dalilin yasa bayan tata mahaifiyar ita ta bar duniya, yana daga cikin mutanen da idan abu ya taso, in dai ya shigo ya zo ya tsaya, wallahi ko bai mata daɗi ba, saboda wasiyar tata mahaifiyar, sai dai in ya fita ta yi kuka, amma haka take haƙuri da abin, saboda kar ta saba wasiyar mahaifiyarta. So kuma ko yanzu da za ta rasu ta koma zuwa ga Allah, yana daga cikin abin da ta bari na wasiya gare shi, ta ce mai ya haƙuri, inda ya ɗauko don Allah ya ƙarasa ya ci gaba. So muna godiya, kuma shekaru ne ba wai 5 ko 6 ba ko 10 ko 20, shekaru ne masu yawa haka ake tare da shi. Wannan bawan Allah kuma da mahaifiyarsa da ita, da mahaifiyar wannan da ita, kusan family ɗaya suka fito, tsatso ɗaya suka fito. Mahaifiyarsa takan zo lokaci mai tsawo ta zauna a ɗakin mahaifiyarmu har lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata ainihin wato rasuwa. Saboda haka muna godiya gaskiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Wannan shine yayana. Akwai Musbahu wanda ina ganin ya fita benan ko benan a shi can. Wannan gabaki ɗaya a familin shine jikan da yake ya fi kowa girma a gidan, wanda yayar wannan wadda muka fito uwa ɗaya uba ɗaya da ita, ita ta haifi wannan. Wannan dalilin yasa da yawa suke cewa yana kamanni da ni. Wani lokaci zai je wani guri, wani yana mai sallama yana ɗauka ni ne. So in bai ankara ba, shi yana mai magana a madadin ni, ba ni ba ne, to sai ga ya banza da shi. Wani sai ya zo yana complain cewa ya haɗu da ni na mai wulaƙanci, bayan kuma ba ni ba ne. So ana samun wannan. So kasancewarsa jika babba a gidan, to a cikin jikoki kuma ta fi ƙaunarsa sama da kowa tsakani da Allah. So wannan yasa takan keɓe shi ta yi maganganun da ni da nake ɗan da ta haifa ma ba ta yi da ni. Takan yi haka. So kuma gaskiya ya yi ƙoƙari, don wuduntu tsakanin nan akwai lokacin da matarsa ba ta da lafiya, amma wallahi yakan haƙura da hidimar matarsa ya tafi tata hidimar. Haka aka yi. Akwai ƙaramin ƙanin mu sarkin gida, ina Nafi yake?
To shi ma haka, to kusan yana daga cikin wanda suna tsaye akan ko dawowa gida bai shi a can ma yake kwana. So duka yan uwa an yi ƙoƙari da ita kanta mahaifiyar shi wannan ɗin, ita ma garin da take ta baro nan garin, haka suka zauna, kowa ya yi abin da ya kamata. Nasihar da na yi ɗazu ita zan ƙara rufewa da ita ga Dr. Tukur Almanar ya zo, Allah ya saka masa da alkhairi. Cewa duk mutumin da yake da uwa, musamman uwa in tana da rai, da Allah ya yi ƙoƙari ya koma, in yana da alaƙa da ita mai kyau ya ƙara gyara alaƙa, in bai da alaƙa da ita mai kyau dan Allah ya koma ya je ya gyara alaƙa. Wannan kuma da ake ganin sa a shine DPO gidan gayu yanzu haka haliyan, sabon DPO yanzu da aka kawo, ina ganin gab da Ramadana. So wannan kuma membobi ne, kuma gaskiya yallaɓai yana daga cikin mutanen da suke fama da yaƙar abin da ya shafi matsala na rashin tarbiyya a unguwan nan. Kuma dama da na je wani dalili ya kai ni, ya ba da saƙo, saboda abin da na je na ganar wa idona abin da yake faruwa a yanzu, 80% na lalacewar yara yanzu wallahi yana da alaƙa da gudunmawar da iyayensu suke bashi. Saboda haka dama ya faɗa cewa lallai a sanar da iyaye su ji tsoron Allah akan haƙƙin ‘ya'yansu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu. Su a matsayinsu na jami'an tsaro, hukuma, asalan tarbiyyar yara da gyaruwarsu Allah bai ɗora musu ba farko. Uban da ya je ya auro mace, ya za a yi tarbiyyar da dama shi Allah zai fara tambaya, shi yasa aka ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Saboda haka ranka ya daɗe, muna maka addu'a da fatan alkhairi. Yadda ka shiga wannan aiki na ɗan sanda, Allah kuma ya sa a gama lafiya a ciki. Allah ya ƙara maka muƙami a aikin fiye da ƙoƙarinka. Kuma kamar yadda na faɗa a dunkule, ina ƙara addu'a cewa da wanda suka rubuta a comment, da wanda suka yi sanarwa, da wanda suka faɗa a baki, ina roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, duk wanda iyayensa suka rage a wannan wajen da wanda saƙon yake kaiwa suna da rai, ina roƙon Allah ya yi masa arzikin rabuwa da iyayensa lafiya. Wanda kuma iyayen sun riga sun gabata, to ina roƙon Allah yadda zai yi addu'a ga nawa iyayen Allah ya musu rahama, shi ma nashi iyayen Allah ya musu rahama. Kuma ina godiya, na gode, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ka ni ba kauye ba kauye. Allah kuwa a irin waɗannan. Ta. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Akramaka Allahu, tawaga ne daga Almanar. Gani nan duka malamai ne daga Almanar. Mun zo mu mika ta'aziyar mu a gare ka. Muna ce azzama Allahu ajrakum wa ghafara limautakum wa alzamakum as-sabra was-silwan. Faltasbiru wal tahtasibu fa inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Allah gafarta mata, Allah rahama mata, Allah kyauta makwancinta, Allah haskaka mata. Ina jin baba ma shi ma ya daɗe ko? Allah rahama musu gaba ɗayansu, Allah jikan iyayen kowa da suke nan, Allah gafarta musu, Allah kyauta makwancinsu, wanda suke rayin kuma Allah sa a gama da su lami lafiya. Ga shugabanmu da ya zo shi ma, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, shi ma in akwai nashi magabatan da suka riga, Allah jikansu ya rahama musu, dukkan al'umman musulmi. Yara kuma Allah Ubangiji ya shirya mana su, wanda aka haifa da waɗanda za aka haifa a nan gaba. Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi. Shi a shugaba na tsaro da yake wannan wajen, Allah Ubangiji ya taimaka masa da shi da jama'arsa gaba ɗaya. Allah ya shirye su matasan namu da jama'an mu gaba ɗaya, da Najeriyar mu gaba ɗaya, da jihar Kaduna mu gaba ɗaya. Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da karuwan arziki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Shi Malam Musa Asadu Sunna, da'awar da yake akan sunna, Allah tabbatar da shi akai, Allah tabbatar da shi akai. Allah Ubangiji ya bada lada, ya sanya gwagwarmayar da ake yi na fahimtar da al'umma a cikin mizanin kyawawan ayyukan kamala. Allah Ubangiji ya ƙara rayuwa albarka. Allah Ubangiji ya ba mu ikon amsa abin da kuke kira zuwa gare shi na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.